Voice of Sadi.
Tatsuniyar Ƙaton Basamude da Yaron Kirki. Akwai wani yaro mai suna Musa a wani ƙauye mai zaman lafiya, wanda yake kewaye a tsakanin tsaunuka. Musa an san shi a ko'ina cikin ƙauyen saboda kyautatawa da tausasawa yadda yake taimakon dattawa da dukkanin mabuƙata. Yana wasa da yara ƙanana, yana raba duk abin da yake da shi ga mabuƙata. Mutanen ƙauyen suna ƙaunarsa sosai kuma suna yawan faɗin kyakkyawar zuciyarsa. Musa yana zaune da iyayensa, wanda mahaifinsa manomi ne, mahaifiyarsa kuma tana yin kwando masu kyau inda suke kaiwa kasuwa su siyar. Ko da yake ba su da wadata, amma suna matuƙar farin ciki da yadda suke yin rayuwarsu cikin aminci. Wata rana Musa yana tafiya gida daga kasuwa, sai ya ji wani baƙon hayaniya yana jiyo shi daga cikin daji. Musa ya saurara da kyau, sai ya ji kamar kuka ake yi. Nan take Musa da zuciyarsa mai tausayi sai ya yanke shawarar ya bi wannan hanya da yake jin wannan kuka. Haka Musa ya yi ta tafiya yana bin cikin daji, yana ratsa dukkanin ciyayi, yana wucewa, yana ta dosar inda yake jin wannan kuka. Ya bi sautin sosai cikin dajin har ya kai ga wani fili. Can zaune a kan wani ƙaton dutse ya hango wani. Wani mutum ne ya kasance babba ƙatoto, yana da faffaɗan kafaɗu da dogayen hannaye masu ƙarfi. Amma abin da ya fi ba Musa mamaki shi ne, ƙaton yana kuka, hawayensa masu girma kamar ɗigon ruwan sama suna gangarowa a kan kumatunsa, kuma yana ta mummurza ƙafafunsa kamar yadda yara suke kuka. Musa kuwa ko da ya ga wannan al'amari sai ya ɗan ji tsoro, amma sai ya yi ƙarfin hali ya ce, "Yi haƙuri yallaɓai," ya faɗa cikin tausasa murya. "Me yasa kake yin kuka?" Ƙaton ya kalli Musa da ɓacin rai. "Ina kuka saboda kowa yana guduna, ba wanda yake sona, kowa tsorona yake, ba a son yin abokantaka da ni." Musa ya ji tausayin ƙaton, ya san yadda ake jin kaɗaici, ko da na ɗan lokaci kaɗan. "Zan zama abokinka," Musa ya faɗa yana murmushi. "Daga yau na maka alƙawarin ba za ka sake kasancewa kai kaɗai ba." Ƙaton ya saki fuska ya yi fara'a, sannan ya yi matuƙar godiya da abin da Musa ya faɗa mai. Ya ce, "Da gaske za ka yi abota da ni?" Musa ya ce, "Haƙiƙa kowa ya cancanci aboki." Tun daga wannan rana Musa da Ƙato suka zama aminan juna. Kowace rana bayan ya kammala ayyukansa, Musa yakan tafi daji don ziyartar Ƙato. Suna yin maganganunsu irin na sa'o'i, suna yin wasanni, suna ba wa junansu labarai na ban dariya da nishaɗi. Yakan ba wa Ƙato labarin mutanen ƙauye da dukkanin yadda suke rayuwa. Shi kuma Ƙato yakan ba wa Musa labaran al'ajabi da ban tausayi, wani zubin ma har da ban dariya. Ƙaton yana da ƙarfi sosai kuma yana amfani da ƙarfinsa don taimakawa mutanen ƙauyen a ɓoye. Yakan matsar da manyan duwatsu daga magudanan ruwa ko kogi. Yakan kawar da bishiyoyi da suka faɗo daga kan hanyoyi. Har ma yakan taimaka musu da girbin amfanin gona da taimaka musu da ‘ya'yan itatuwa a hankali. Idan ‘ya'yan itatuwan sun faɗo daga ƙasa, yakan ɗauke ta hanyar faɗo da ‘ya'yan itatuwa daga jikin bishiyoyinsu domin su faɗo ƙasa mutanen ƙauyen su tsinta. Mutanen ƙauye sun lura da waɗannan abubuwan ban mamaki kuma suna mamakin wanda ke taimakon su. Sun yi godiya amma kuma suna sha'awar su ga wanda yake taimaka musu. Wata rana wasu jama'a ƙauye suka yanke shawarar bin Musa cikin daji domin su ga abin da yake yi a cikin dajin idan ya shiga. A gigice suka gan shi yana magana yana dariya da ƙaton. Sun matuƙar firgita da ganin wannan ƙaton mutumi. Da farko mutanen ƙauyen sun tsorata sosai, sun ji labarin ƙattai iri-iri amma ba su taɓa ganin irin wannan ƙaton ba. Amma Musa yana ta kallonsa, yana wasa da shi, yana ta fara'a, baya jin ko tsoro. Da Musa ya gansu ya kuma fahimci halin da suke ciki, sai ya kwantar musu da hankali.
Musa ya ce, "Don Allah kar ku ji tsoro, wannan ƙaton abokina ne, ya kasance yana taimakon ƙauyenmu a ɓoye, yana da kirki da tausayawa, sam ba kamar yadda kuke jin labaran ƙatun-ƙatun ɗin mutane ba ne." Mutanen gari sun yi mamaki, amma kuma sun ji daɗi, sai kuma ga shi sun fara sakin jiki da shi. Ƙato yana ta ba su labari, suna ta jin daɗi. Suka gane cewa shi ɗin ba mugu ba ne. Haka suka kasance su ma abokansa gaba ɗaya. Ƙato ya yi matuƙar farin ciki da samun ƙarin abokai. Su kuma mutanen ƙauye sun yi godiya da taimakon da ya yi musu, kuma sun gayyace shi ya dinga ziyartar su ƙauye a duk lokacin da ya so. Tun daga wannan rana sai Ƙato ya zama abin so a cikin al'umma. Yana taimakawa mutanen ƙauyen da aikinsu, har ma da wasa da yara. Suna son hawa kafaɗunsa su yi wasa sosai suna dariya. Musa ya yi murna da ganin abokin nasa ya samu karɓuwa daga mutanen ƙauye. Ya san cewa ƙarfin gaske daga zuciya yake, sannan kuma da taimako da kirki. Ƙato ya nuna wa kowa cewa kowane mutum yana buƙatar aboki a cikin rayuwarsa. Musa ya yi murna da ganin abokin nasa yana samun karɓuwa daga kowa da kowa. Yayin da lokaci ya ci gaba, Ƙato yana zaune a cikin ƙauye, sai ya je can bakin ƙauyen ya gina bukkarsa, inda shi ma ya yi gida yake zama a cikinsa. Wata rana wata babbar guguwa ta afkawa ƙauyen. Iska ta yi kururuwa, ruwan sama kuma ya yi malala mai ƙarfin gaske, wanda kowa a garin sai da ya tsorata kuma ya girgiza, saboda suna gudun kada gidajensu su zube. Amma Ƙato da tsananin ƙarfinsa ya tsaya a bakin ƙauyen, ya yi amfani da jikinsa wajen kare gidajen gabaki ɗaya, ya yi musu rumfa, ya rufe ko'ina da ina a cikin ƙauyen. Ya riƙe bishiyoyi don kada su ma su faɗi, ya yi amfani da hannuwansa ya toshe iska da take tahowa. Lokacin da guguwar ta wuce, mutanen ƙauye sun ga cewa gidajensu suna nan cikin ƙoshin lafiya. Saboda jarumtaka da ƙarfin wannan ƙato, sun yi matuƙar godiya sosai kuma sun yi babban biki a cikin girmamawa. Sun girmama ƙaton sosai, sun yi raye-raye da waƙe-waƙe da liyafa sosai, duk don nuna godiya akan abokinsu. A wajen bikin Musa ya miƙe ya yi magana. "Wannan ƙato ya koya mana darasi mai muhimmanci," in ji Musa. "Ya nuna mana cewa ƙarfi na gaskiya yana zuwa daga kyautatawa da kuma shirye-shiryen taimakon wasu da ma taimakon kai da kai." Mutan gari suka yi ta murna, Ƙato ya yi murna zuciyarsa cike da farin ciki. Ya san daga ƙarshe ya samu karɓuwa ta har abada a cikin ƙauyen, kuma ya bar tarihin da ba za a manta da shi ba da yin wannan alkhairi da ya yi. Tun daga wannan rana Ƙato ya zauna cikin farin ciki a ƙauye. Abokansa masu ƙauna da girmama shi suka yi ta zagaye shi suna wasanninsu kamar yadda suka saba. Shi kuma Musa, wanda ya nuna wa kowa ƙarfin alheri da girmamawa, ya zama babban mutum a cikin ƙauye wanda ake jin maganarsa, kuma yana ba su dukkanin kulawar da suke buƙata. Kullum yana tunawa da darasin da ya koya daga babban abokinsa. An ba da labarin Musa da Ƙato cikin ƙauye ko'ina da ina, har ma da wajen ƙauyensu, inda kowa yake jin daɗin wannan labari. Don haka ƙauye ya ci gaba da bunƙasa tare da Ƙato da kuma Musa da dukkan mutanen ƙauyen hankalinsu a kwance ba tare da wata fargaba ba. A koyaushe suna tunawa da wannan al'amura da suke faruwa a ƙauyen. Mun gode da sauraron wannan labari da tatsuniya tamu da kuke. Idan kuna jin daɗi, to ku ci gaba da danna min like da sharing da kuma subscribing. Ku danna min alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora.